Rashin so babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bashir ya ji zafi har cikin zuciyarsa, kallon mahaifiyarsa yayi yace, kallon mahaifinsa yayi yace, "Alhaji, ka ji yadda kana jin yadda take zagi na kamar ba ita ce ta haife ni ba?" Alhaji Tasiu ya katse masa hanzari da ce, "Kul, kada in sake jin wannan mummunan magana ta fito daga bakinka, Bashir. Mahaifiyarka ce ya zama dole ta gaya maka gaskiya komai ɗacinta, kuma Baffa Zakiru baya taɓa yi maka ƙarya. Saboda haka ka gyara zamantakewarka rayuwar gidanka, ka daina nuna bambanci a tsakanin matanka. Shi aure da kake gani amana ne tsakanin mata da namiji, duk wanda ya zalunci ɗaya sai amana ta ci shi. Ka ji tsoron Allah, ka guji ranar nadama, domin Ubangiji baya taɓa yafe haƙƙin wani akan wani. Duk matanka Naja'atu da Hasina ya dace ka dinga kyautatawa, adalci tsakaninsu. Duk da yake ba za ka iya daidaita so da ƙauna a tsakaninsu ba, ka yi iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin ka tseratar da kanka daga shiga wutar jahannama." Da ƙyar da kan dukar da kansa yayi yana jijjiga kansa kamar nasihar da mahaifinsa yake masa yana shigarsa. Hajiya Hannatu ita ma shiru tayi tana sauraron wa'azin da ke fitowa daga bakin mijin nata. Ya ƙara da cewa, wai bai kamata a ce baka bata ci, sha, sutura, kula da ƴaƴanka, kai dai babu wanda ka sani sai Hasina. Gwargwado kana da kuɗinka, kana da kuɗin da kake iya ɗaukar nauyinsu, amma a ce kayi biris da ƙyale ta ita da yaranta, sai dai idan cin mutunci ne da duka, da dukan nan ka ƙware. Wai shin jakar gidanku ce ko kuwa baiwarka ce? Hajiya ta gyaɗa kanta ta ce, "Gaya masa dai Alhaji, abubuwan da Bashir yake yi sun yi yawa sosai. Me yasa baka da zuciyar tausayin ƴaƴanka Naja'atu a ce ba su taɓa jin daɗin ka ba? A haka kake son yaranka su tashi su ji tausayinka ko su ƙaunace ka a rayuwarka? Tana da gyara Bashir, idan baka gyara halayyarka ba tabbas wata rana zaka yi nadama, kamar zaka yi nadama abin da kake yi wa Naja'atu da ƴaƴanta. Ni ban taɓa ganin rashin so irin wannan ba da toshewar basira." Alhaji Tasi'u ya dube sa ya ce, "Bashir, ka gaya mini me ke damunka? Anya kana cikin hayyacinka kuwa?" Bashir ya ji wani irin ɗaci a maƙololon baƙin ciki ya takure masa ƙirji, saboda shi a rayuwarsa ya tsani a tutse shi a gaba ana yi masa faɗa. Ya ƙudurta a zuciyarsa ko an maida Naja'atu a gidansa sai ya ɗauki fansar dukkan dukan da yayanta Hamid ya yi masa. Ɓoye ɓacin ransa yayi a gaban su Alhaji, murmushi da bai kai zuci ba yayi ya ce, "Babu abin da yake damuna Alhaji, ku gafarce ni, na san na yi kuskure, amma da yardar Allah irin hakan ba zai sake faruwa ba." Daga Alhaji Tasi'u har Hajiya Hannatu sun ji daɗin maganarsa sosai har cikin ransu. Farin ciki da murna ne ya bai shimfiɗa a saman fuskokinsu ƙarara. Cikin walwala Alhaji Tasi'u ya ce, "Komai ya wuce Bashir, yanzu abin da ya rage maka da ka samu lokaci ka je gidan iyayen Naja'atu ka ba su haƙuri kuma ka maida ita ɗakinta. Zan saka rana in je Alhaji gidansu Alhaji, kar ku damu," cewar Bashir. "Ba matsala, dama mutum duka mai kuskure ne, mai kuskure ne Alhaji, mutum duka mai kuskure ne. Allah ya maka albarka," inji Alhaji Tasi'u. "Amin Alhaji." Hajiya Hannatu ta gyara zamanta tace, "Ka ƙara haƙuri da juriya akan zamantakewar rayuwar aurenka Bashir. Sannan mu mata da kake ganin mu da hankalinku da tunaninku ba ɗaya ba ne da namu. Ita mace an halicce ta ne da awazar namiji, shi yasa Allah ya ɗaukaka ku a kanmu. Ba a taɓa haɗa hankalin namiji da na mace Bashir ba Bashir ba. Saboda haka na roƙe ka da girman Allah ka dinga haƙuri da iyalinka. Duke-duke idan duka-duka idan kana duba da la'akarin duniyan nan guda nawa take. Da sannu-sannu za a yi wayi gari dukkanmu babu mu a cikinta, mu mutu mu koma wurin mahaliccin mu. Daga mu sai abin da muka shuka za mu taras a cikin kabarin mu. Ba komai Hajiya, zan yi ƙoƙari in gyara kuskure na. Alhaji Tasi'u ya ce, "Zaka iya tafiya, ba matsala." Bashir ya miƙe tsaye cikin ladabi kamar na ƙwarai ya ce, "Na bar ku lafiya." Yana rufe bakinsa ya fice daga cikin falon da sauri, ya bar iyayen nasa suna tattaunawa akan lamarin gidansa.
Ko da Yaya Bashir ya koma gidansa bai iske Nasiru ba, saboda har sun gama masha'arsu. Hasina ta bashi kuɗi 30,000 domin ya ajiye mata a wurinsa ya yi tafiyarsa. Bai fahimci abin da Hasina ta aikata ba. Da ya dawo tambayar ta yi dalilin da yasa mahaifinsa ya kira sa. Bai ɓoye mata komai ba, ya kwashe labarin nasihar da suka yi masa ya gaya mata. Ta ji wani irin ɗaci a zuciyarta, amma bata nuna masa ko da a zahiri ba. Ta ce, "Yanzu kana nufin mayar da ita gidanka zaka yi?" "Eh mana, zan mayar da ita, amma ba yanzu ba, sai ta daɗe a gidansu." Hasina ta saukar da numfashi ta ce, "Ba ka tsoron kada iyayenka su ji labarin baka je gidansu Naja'atun ba, ka ba su haƙuri? Ka ba su haƙuri?" Ya Bashir ya kalli ƙwayar idanunta ya ce, "Baki san yadda na tsani Naja'atu a zuciyata, kwata-kwata bana son zamanta a gidan nan. Ko iyayena sun ji na san yadda zan ƙara lallaɓa su in ba su haƙuri, saboda Yaya Hamid ya yi min mugun wulaƙanci a cikin ofis ɗina." Waro idanun ta yi ta riƙe baki tare da ce ta ce, "Darling, me ya haɗa ka da Yaya Hamid? Ofis ɗina ya shigo yana ta zagi na har da tara min jama'a ana kallo, abin da babu kyawun gani." Hasina ta ce, ta yatsa fuska cikin munafurci da zugi ta ce, "Amma Hamid ya raina maka wayo, ta ya zai iso har cikin ofis ɗinka ya nemi ya yaga maka rigar mutunci? Ya dace ka tashi tsaye ka ɗauki mummunan mataki a kansa." Ai ba zan taɓa ƙyale sa ba, tsohon munafiki. Ubansa zan gaya wa abin da ya yi mini, ya ja masa kunne. Tabbas ya kamata ka je ka sami ubansa ka ce ya ja wa shegen ɗansa kunne. Idan ba haka ba, duk abin da kai masa to ɗaurin kisa ya ja masa. Sai gobe zan isko shi wurin sayar da itacensa. Hasina ta ƙyalƙyale dariya ta ce, ƙyalƙyale da dariyar ƙeta ta ce, "Shi Zakirin faskaren ice yake yi, da shi suke ciyar da uwar Naja'atu, ashe ƙaton matsiyaci ne." "Au, dama baki sani ba? Ai ban faɗa miki ba, ai ban baki labari ba. Ai ubanta ƙaton talaka ne, bai aje komai ba sai tsiya. Lokacin da aka yi aure na da Naja'atu ko gidan shiga baya da shi akan talaucinsa kamar kusun masallaci." Hasina ta karkace baki ta ce, "Irin su matsiyatan nan idan suka samu wuri sun fi kowa da gadara da jin kai." Bashir ya ce, "Su dai suka sani, idan domin ni ne su riƙe 'yarsu, ba na so. Ai gara ka mayar da matarka ko domin saboda 'ya'yanka, ka san ni ba 'yar renon 'ya'ya bace ba." Bashir ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa ya ce, "Na sani baby na, so nake yi ta gane akwai bambanci tsakanin gidansu da kuma zaman gidana, kuma kana da gaskiyarka mijina." Baffa Zakari ya dawo gida bayan ya je wurin Alhaji Tasi'u ya gaya masa dukkanin abin da ke ciki. Isko Hanna yayi tana daka a turminta, tana ganinsa ta ajiye taɓaryar sannu sannu a hankali ta ƙasa ta shimfiɗa masa tabarma, ta shimfiɗa wa Baffa tabarma ya zauna, ita ma ta zauna ta ce, "Mai gida, har ka dawo?" "Na dawo, Barila." Sannan Anna ta dube ta tace, "Ka samu damar ganawa da Alhaji tare da gaya masa irin rashin mutuncin da tozarci da ɗansa yake yi wa Naja'atu?" Baffa Zakir ya ce, "Na sanar masa da dukkan abin da suke faruwa, babu abin da na ɓoye masa." Kar ki so ki ga yadda Alhaji ya nuna tsantsar ɓacin ransa da baƙin ciki a fili. Alhaji yana da kirki, ya san darajar ɗan adam a rayuwa, duk da yana da rufin asiri bai sa ya dinga wulaƙanta mutane ba, amma tur da halin Bashir, albasa bata yi halin ruwa ba. Anna ta ce, "Allah ya yi wadaran naka ya lalace, ai Bashir ya yi nisa, baya jin kiran Allah. Ubangiji ya shirye shi." "Amin. Naja'atu ta je ne? Na ji ban ji motsinta ba ita da yaranta." Anna ta kishingiɗe bayanta ga bango ta ce, "Suna cikin ɗaki suna hira." "Allah sarki, bara in je wurin sana'ata," cewar Baffa ya tashi tsaye ya gyara rigarsa. "Allah ya ba da kasuwa, ai sai ka dawo, sai ka dawo." "Amin, Barila."
Ficewa yayi daga cikin gidansa ya nufi rumfar da yake zama yana saida icen abinci. Ko da ya isa ya iske rumfar cike da abokan sana'arsa, mutane na ta firfita da dariya da dariya ya soma bakinsa yayi aka ci gaba da hira da shi tare da gudanar da tsaftatacciyar sana'arsu. Bayan kwana 5 da Bashir ya kori Naja'atu daga cikin gidansa, sai ya zamana cin amarci yake yi shi da Hasina, babu kama hannun yaro. Soyayya da tsantsar kulawa suke nuna wa junansu fiye da ta misali. Babu ne kawai basa ci a gidan nan, saboda duk abin da Hasina take so jikin Bashir na rawa, har sai ya nemo mata shi ya kawo mata sannan hankalinsa yake kwanciya. Soyayya da ƙaunar Hasina ta ringa yi masa mugun kamu a cikin zuciya. Ya faɗa cikin kogin soyayyarta sai nitso yake yi a cikinsa. Ganin Bashir ya mutu kamar yadda ake juya waina a tanda tare da shimfiɗar izzar mulkinta a gidansa. Duk abin da tace yayi shi yake yi, wanda ta hana sa ta yi ba zai yi ba, domin yana matuƙar gudun fushinta da ɓacin ranta. Idan akwai abin da ya tsana bai wuce ya ga Hasinarsa bata cikin damuwa ko baƙin ciki, shi yasa yake iya bakin ƙoƙarinsa wurin bata kulawa da tarairaya kamar ƙwai. Baffa Zakiru yana zaune a cikin rumfarsa yana saida itace, yayin da abokinsa Malam Buba yake zaune a gefensa yana saida kayan miya. Mutane ɗaya bayan ɗaya sai shiga suke yi suna sayen kayan miya ko ice. Can sai ga Yaya Bashir ya faka mashin ɗinsa kusa da rumfar, sai da ya bari mutane suka gama tsayan itace da kayan miya sannan ya sauko daga saman mashin ɗinsa ya nufi rumfar Baffa gadan gadan, babu alamar fara'a a fuskarsa. Yana zuwa ba ko sallama ya ce, "Tsoho, wurinka na zo." Jin maganar da daga sama ya sa Baffa ya ɗago kansa da sauri, idanunsa suka faɗa cikin na Yaya Bashir, ya ce, "A'a Bashir, kai ne a rumfar namu yanzu? Sannu da za." Bai bari ya ƙarasa maganarsa ba ya tari numfashinsa ya ce, "Kai dakata tsohon munafiki, ba shi ya kawo ni ba cikin ƙazamar rumfar taka ba." Imani da mamaki ne suka yi wa Baffa yawa, yayi tsaye ƙyam yana kallon rashin mutunci da tijara da irin ɗan zamani. Cikin sanyin jiki ya nuna kansa ya ce, "Bashir, kana cikin hayyacinka kuwa? Ni ne baƙin munafiki? An ce maka baƙin munafiki wanda bai yi wa shegiyar ɗiyarsa tarbiyya ba." Malam Buba bai so sanya baki a cikin lamarin ba, amma ganin yadda Bashir yake son tozarta abokinsa yasa ya taso daga inda yake ya ce, "Ɗan samari, lafiya? Mai Zakari yayi maka ne da zaka zo ka tsakar kasuwa zaka aza masa tijara da cin mutunci?" Bashir ya juya ya wurga masa Malam Buba uwar harara ya ce, "Babu ruwanka malam, saboda haka ka rufe min bakinka." Malam Buba yayi mamakin rashin kunyar Bashir, ƙara isowa wurin yayi ya dafa kafaɗarsa cikin jimami ya ce, "Zakari, ina ka jajibo wannan fitsararren yaron?" Cikin mutuwar jiki Baffa ya ce, "Mijin Naja'atu ne, Buba." Bashir ya zaburo da ƙarfi kamar zai daki Baffa, Malam Buba ya shiga tsakaninsu. Bashir ya dinga zabure-zabure yana cewa, "Da ka bari na ci mutuncin tsohon banzan nan saboda yana baƙin munafiki, ya je har gidan iyayena ya kwashe ƙarya da gaskiya ya gaya musu, ya ce ina cutar da ɗiyarsa. To idan ina cin amanar ta, ka riƙe ƴarka mana, bana so. Sannan daga ƙarshe ya turo min wawan ɗansa ya isko ni har cikin ofis ɗina ya zage ni da duka kamar jaki. Saboda haka yau sai na ɗauki fansar dukan da ɗanka ya yi mini a jikina." Malam Buba ya ce, "Ka yi haƙuri, ai Zakari uba yake a gare ka, ba zan yi ba ka janye, ka bani wuri ko in dunguje ka ka faɗi ƙasa." Mutane jin hayaniya yasa yin hayaniyan na tana tashi yasa suka yo maƙil suka yi cirko-cirko suna kallon diramar da ake yi. Ganin Bashir ya kafe yana tijara akan Malam Buba ya bari ya isa wurin Baffa ya dake sa dole. Wasu dattawa guda biyu suka zo suka ɓamɓare shi jikin Malam Buba, jan hannunsa suka yi suka fitar da shi daga cikin rumfar. Mutane sai kallonsa suke yi suna Allah wadaran da hali irin na Bashir tare da tsine masa albarka. Baffa tsaye yayi yake ƙam, kunya ta yi masa yawa. Cikin zuciyarsa Malam Buba ne ya juyo ya ce mutane ne, "Lafiya kuwa kuka tsaya kuna kallon mu? Kowa ya watse ya kama gabansa." Mutane da ke cike da bakin rumfar suka fara watsewa.
Suffu suffu suf kamar munafukai. Haka suka ci gaba da watsewa, kowa yayi tafiyarsa inda zai je. Ganin sun watse ya sa Malam Buba ya sauke gauron numfashi, ya kalli Baffa ya ce, "Kai haƙuri, kai haƙuri Basharu, kai haƙuri Zakari, abinda wannan yaron ya yi maka saboda gaskiya bai nuna tarbiyya ba." Ina bai nuna ta wani irin tururin baƙin ciki ne ya gauraye sassan jikinsa da zuciyarsa, raɗaɗi da ƙunar rai da zuciya ke yi. Ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya, saboda tun da ya taso a rayuwarsa, tun ƙuruciyarsa zuwa tsufansa, ba a taɓa samun wanda ya ci masa mutunci da tozarci gaban mutane ba sai Bashir. Tsantsar nadama da dana sani ne ya shimfiɗa saman fuskarsa. Tabbas ya yi nadamar aura Bashir ‘yarsa Naja'atu. Wannan zuciya mai tattare da ɗaci rai ya ce, "Ba komai, ba komai Buba, ƙuruciya ce ke damunsa, wata rana sai labari."